Dole mu amince da cewa duk yadda muke da hankali, hankalinmu bai kai mu iya hukunci da hankali akan Ƙur'ani ko hadisi ba. Kuskure ne ka ɗauka kuma yanzu tunda an ce ana mutunta hankali, sai ka mai da wai hankali ya fi Ƙur'ani da hadisi. Wannan kuma halaka ne. Idan ka ɗauka hankalinka shi zai yi hukunci akan Ƙur'ani da hadisi, to kana nufin hankalinka ya fi waɗanda suka saukar da wanda ya saukar da Ƙur'anin ko kuma wanda ya faɗi hadisin kenan. Shi ne hukuncin da kake yi. So daka dole duk hankalinmu mu san hankalinmu bai kai hikima ta Allah ba. Duk hankalinmu bai kai hankalin da Allah ya ba wa annabin da ya aiko zuwa gare mu ba. Don haka ana aiki da hankali, amma da sharaɗi, shine hankalin kada ya ci karo da shari'a. In ya ci karo da shari'a, to hankalin ya zama tabuwa. Shi yasa Bahaushe ya ce wai shari'a me saɓanin hankali, ni kuma na ce shari'a wuce hankali ita ta.